Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Sani Ibrahim, wanda aka fi sani da K Ajibo. Za mu gabatar muku da babban baƙonmu kuma abokinmu wanda aka fi sani da Ambo Gaye. Duk da dai ban san sunan shi na asali ba, kuma dai ba zan shiga hurumin da ba nawa ba. Hausawa sun ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Assalamu alaikum, Malam Ambo Gaye.
Amin wa alaikum salam.
Malam Ambo Gaye, ina so ka faɗa mana sunanka na asali ga wanda suke bibiyan mu su ji.
To, farko dai sunana Sani Ibrahim Sadiq, amma mutane sun fi sani da Amboji. Sannan ni haifaffen ni ɗan Yobe ne, amma ina ƙaramar hukuma, muna Potiskum Local Government.
To Malam Amboji, duk da ɗazu na ce Ambo Gaye kuma sunan ba haka yake ba, an canja. Ashe Amboji ne, masu kallon mu. To Amboji, ina so ne ka gaya wa masu kallon shirye-shiryenmu yadda kake ma'amala da abokananka mutane a cikin unguwa haka. Shin kana da kalan girman kan nan ne na abota ko kuma baka da shi?
To har ka ban dariya wannan tambaya da ka mun na kalmar girman kai. Ka san ita rayuwa da ake da mutum shi ɗin ba iya masa, mai iya mutum sai Allah. Amma dai ni kalmar girman kan ma gaba ɗaya ni ban san ta ba. Asali ina zaune da kowa lafiya, kowa nawa ne, bana neman kowa da masifa, bana kuma shiga harkar da ba a sa ni ba. So ganin haka zai sa wasu su gane cewa kamar ina da girman kai, amma ni ba abin da ya haɗani da girman kai wallahi. Ba wani maganar girman kai. Ina zaune da kowa lafiya, kowa nawa ne. In an zo waje, salamu alaikum, za a gaisa da saurakin su, amma kalmar girman kai kwata-kwata ma ni ban san ta ba.
To Malam Ambo Gaye, yanzu dai yanda ka fahimtar da mu maganan girman kai baka da shi, kana zama da kowa lafiya lafiya, eh to haka ake so. Shi ka san rayuwa dama baka damu da wani mutum ba, mutum sai ka kalli ya damu da kai. Yawwa, to yanzu za mu maka wata ƴar ƙanƙanuwar tambaya ce a game da kowa yana da kalan yanda ya yi rayuwarsa. To shine nake so ka ɗan gaya wa masu kallon mu labarin tarihin rayuwarka, wani kalan struggle ka sha a rayuwarka. Shi ka san rayuwa babu yanda bata zuwa mutum.
Wannan gaskiya ne.
Yawwa ne, rayuwa babu yanda bata zuwa mutum. Wani ka kalli rayuwarsa ta zo mai a cikin daɗi har ya gama rayuwarsa ma ba zai sha wani wahala sosai ba. Wani kuma ka kalli rayuwarsa ta zo mai da jarrabawa, jarrabawa sosai a ciki. Wataran wani ya zauna ma ya ga har kuka yana iya zubarwa da hawaye shi kaɗai.
Gaskiya alhamdulillah, abin da zan ce shi rayuwa baya da baya kasancewa. Akwai da yawa wayanda za ka ga sun fara jin daɗi a farkon rayuwarsu kuma bari su gama da daɗin ba, dole a the end za su sha wahala. Ko wanda suke farawa da wahala kuma su ji daɗi, rayuwa baya da baya kasancewa. To in ce kamar yadda kuka nema kusan wani irin struggling ne a rayuwata. Eh to, faɗi tashin da aka yi, gaskiya an yi faɗi tashi a rayuwar yanzu. Tunda za ka samu a baya abubuwa irin yanayin rayuwar da aka yi da saurarrakin mutane da aka zauna da su. A farko dai maganar gaskiya an fara rayuwa ne da jin daɗi da saurarrakin su, kuma a tsakiyar rayuwa an ƙara samun tangarɗa na jarabawar rayuwa, tunda ba wanda ya fi ƙarfin jarabawa. Akwai mutane da yawa a baya masu kuɗi ne, yanzu kuma za ka samu babu kuɗin a hannunsu, ya ƙare. Akwai wanda ka sani a baya talakawa ne, yanzu kuɗin yana hannunsu. To alhamdulillah, yanzu dai muna cikin rufin asiri, tunda duk buƙatun kanmu ba wani wanda zaka zai ji kanka, zaka yi wa kanka komai da komai. Babu babban rufin asirin da yafi wannan. Muna gode wa Allah da ya yi mu cikin, ya yi mu musulmai, ya yi mu al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba mu rai da lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu mu san daidai da ba daidai ba. Ba abin da ya fi wannan a rayuwa. Ni dai ina yi wa kowa fatan alheri akan abubuwan da aka sa a gaba. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu rayuwa mai albarka. Allah ya taimake mu, Allah ya dafa mana ayyukanmu da muke yi, kuma kowa da kowa da masu gani da wanda ma su muke tare da ku, duk ina mana fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya haɗa kayukan mu, Allah ya bar mu A turbar musulunci, turbar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nan ba abin da ya fi wannan a rayuwa.
To Malam Ambo Gaye ko Ambo ji ne ma abin na manta.
Duk ɗaya ne.
Yanzu dai shi ka san kowa yana da buri a rayuwa.
Wannan gaskiya ne.
Mutum wani da kalli burin shi ma kawai yana buri ne akan abin da ya san ba lallai ba ne ya samu. Ka fahimta? To yanzu ina so ka sanar da masu kallon mu wani kalan buri kai kake so a rayuwarka.
Eh, gaskiya ne wannan. So amma kuma so ba samu ba ne. Zai zama abin da kake so Allah ba shi yake son ka da shi ba, dole za ka haƙura. Duk son abu da kake a ranka. So yasa aka ce a matsayin mu na musulmai mu rinƙa neman zaɓin Ubangiji, muna neman abu sai mu rinƙa neman zaɓi a wajen Allah, tunda shi ya san daidai, shi yake yin komai akan daidai, baya kuskure, babu kuma abin da zai a gyara mar, babu shi. Ni a so samu na a zuciyata ina so in taka matsayin da ina so in taka matsayi kujera a kujera. Ina so idan da so samu yanda ka tambaye ni ya zama in hakan in na faɗa zan samu.
Kai ko matsayin kujera.
Ai ina so a ce yau farkon taka matsayina a ce in fara ma da shugaban ƙasa.
Kai a kai gaskiya ka ɗauko da yawa.
Ah, ban ɗauko da yawa ba, saboda in ka kula yanayin ƙasar yadda muke ciki, kowa ɓangaranci da aƙidance aƙidance ya biya shigo cikin rayuwar. Za ga yau idan ka samu abu, me burin mutane? Ka ja 'ya'yanka, 'yan uwanka da abokan arziki, iya wuya ka cire su a cikin wahala. Ba haka ake a rayuwa ba. Idan ka zama shugaba yanzu ma, idan na zama shugaban ƙasa, za a yi abubuwan da an jima ba a yi ba. Mulki da ake bawa tsofi ba daidai ba ne. Ya kamata yanayin da rayuwa take tafiya a rinka tafiya da zamani, yanayin abin da yake canjuwa. Ya kamata a ce manya su yi haƙuri su dawo gida su zauna, yara su tashi, su suka san meye daidai, su suka san matsalolin junansu, su suka san me za su yi su faranta wa 'yan uwansu.
To al'ummarmu, muna so ku kasance tare da mu a koda yaushe, za mu dinga shirye-shiryenmu a koda yaushe kuma akan tsari. In Allah ya yarda mun bar ku lafiya, sai kun saurare mu a zuwa nan gaba.